Biyo bayan cece kuce da wasu al'umma suke a social media kan wasu kalamai da Bin Muhammad ya fuffurta kan masu hoto, wanda ya muƙaranansu da mazinata, ya yi ishara kan cewa mazinata sun fi samun sauƙi ko kuma sun fi fifikon sauƙi, ko yake nuni da zunubin mai hoto ya fi na mazinaci. Ta tada ƙura haƙiƙa a social media. Sa'annan cikin darasin nasa ya kama sunan wasu manyan maluma, kama daga Sheikh Ja'far Mahmud Adam zuwa Sheikh Albani Zaria, har ma Dr. Idris, har ma irin su wato ainihin Rijiyar Lemo da sauran maluman sunna. Ya ce dukkanin waɗanda suka bi su za su tafi wutar jahannama, ko kuma mu ce za su tafi wuta. Yan uwa masu daraja, hakika waɗannan kalamai sun tada kura a social media, wanda a yau ɗin nan babban malami Dr. Idris Abdulaziz ya yi tsokaci akan wato ainihin waɗannan kalamai, kuma ya mai da hankali wajen faɗa ko kuma ya yi bayanin matsayarsa kan kira da wasu 'yan uwa suke masa kan ya ja layi dangane da wato ainihin matsaloli ko kuma ababe da Ustaz Bin Muhammad yake yi. Wanda insha Allah ta'ala, yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tara albarka, yanzu za mu sanya muku wato ainihin cikakken bayani da dakta yayi alakarsa, ko kuma mu ce yanda yake mu'amalantar maluma, kama daga kan Muhammad Yusuf, yanda wato ainihin mu'amalance shi tun gabanin ya barranta da shi, ya buga muƙabala, su yi muƙabala da shi, har ma zuwa ga ɗaya daga cikin waɗanda suke da'awan sunna, suka yi da'awa ta ɗarika da Izala da sauran ƙungiyoyi a nan jihar Bauchi. Daga bisani Allah ya sa ya fahimci sunna, shi ma dakta ya sha fama da shi, amma saboda wato ainihin dalilin da ya sa bai barranta da shi ba a wannan wancan lokaci, kuma al'umma sun yi ta ishara kan a barranta da shi kan wasu ababe da yake yi. Dakta ya bayyana dalilin da ya sa bai barranta da shi ba kan cewa yakan yi masa gyara, kuma ya ɗauki gyaran, ya amsa gyaran, kuma ya dinga rage abubuwan da yake yi. So in har mutum ana gyara masa yana ragewa, yana gyarawa a hankali, bi iznillah wata rana zai kyau. Yayi bayani kan ishara kan wato ainihin nasiha da yake kiran shi Muhammad bin Muhammad ya masa ta ƙasa dangane da abin da yake yi na kurakurai. Amma sai dai insha Allah ta'ala mu samu ku bidiyon da ku ji bayanin da yake yi kan cewa waɗannan maganganu da ya faɗa lallai maganganu ne na ilimi, kuma akwai ƙamshin gaskiya, ko kuma ce yana da gaskiya akan ababe da ya faɗa, wanda daktan ya bayyana a cikin wani yanki na huɗubansa. Saboda haka yawa masu kallo da saurare, gabanin mu sanya muku wannan cikakken bidiyo, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alaman subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu insha Allah ta'ala. Ga bidiyon.
Kafin mu ji waɗancan maganganu, akwai 'yan uwa da yawa da suke kira na ta ƙasa, suna ba da shawarwari cewa wannan bawan Allah da ake ce musu Muhammad bin Muhammad da yake karantarwa, matashi ne mai ƙoƙari, cewa ya kamata in fito in barranta da shi saboda irin wasu manya-manyan maganganu da yake yi, saboda kar abin ya zo ya shafe ni, ya kamata in fito in barranta da shi, nuna abubuwan da yake ba daidai ba ne. To ya kamata mutane su sani, ni a ƙa'idan da nake tafiya, ba na fitowa in barranta da mutum sai lokacin da na iya ƙoƙarina ta ƙasa, a fili da ɓoye, na ga babu alaman gyara tare da shi, shine nake barranta da shi. Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, na sha wahala da shi a fili da ɓoye, daga nan Bauchi har Maiduguri na bi shi, na yi na yi, abin sai ƙaruwa yake, har ta kai mana barranta da shi. Bayan shi akwai wani bawan Allah da aka yi ƙoƙarin barranta da shi, Allah ya masa rasuwa, shine Bala Baba Ƙarami. Na sha wahala da shi, ko ba ku sani ba, na sha wahala da shi a ɓoye, amma alhamdulillah har ya zuwa rasuwarsa barranta da shi ba. Me yasa ba barranta da shi ba? Saboda in na yi masa nasiha a ɓoye bai nuna yaƙi, kuma ba abin nasa ba ƙaruwa yake ba, yana raguwa. Har Allah ya sa zo ƙarshe muka rabu, ƙarshen ta ma ce in ya rasu ne da masa janaza, kuma haka aka yi, haka ne. To duk mutumin da kake gani yana kurakurai, ba haka kawai da ka zo ka ce da ka barranta da shi ba, sai ka iya ƙoƙarin ka. In kaga kana masa nasiha yana ƙara shiga daji, To wannan babu alaman shiriwa tare da shi, babu alaman ka barranta da shi. To wannan shi Muhammad ɗin nan na Abuja, nakan kira shi ta ƙasa, Allah ya sani, shi ma ya sani. Nakan kira shi ta ƙasa wasu maganganun san ce masa wannan magana akwai kuskure a ciki, kuma bai musantawa. To kaga mutum da kai masa iya bai nisanta ba, sai kai kyakkyawan zato cewa eh, ya yarda ne. To kaga irin wannan ba za ka fito ka ce a ka barranta baka bashi ba, dan tsoron me zai je gaba. In dai kana tare mutum da tsakani da Allah, kana gaya masa gaskiya, ko ya ɗebo wani abu mai faɗi, Allah zai fitar da kai, matukan dai don Allah kai. Saboda haka abin da mutane suke jin tsoro, ni bana jin tsoron wannan. Halali bana jin tsoron wannan, dan na san ba mai wanke mutum sai Allah. Akwai waɗansu maganganu da ya kwanakin nan, waɗansu suna ganin kamar maganganun suna da hatsari. Allah ni a wurina ba maganganu ne masu hatsari ba. Ni a wurina ba su da hatsari. Wani ma cewa yake wai maganansa an yanke. To ni ko an yanke wanda aka saka ɗin ni ba mai hatsari ce a gurina ba, in ma yankotan aka yi. Wannan maganganu ga ɗaya daga ciki. Ya ce in ka bi Dr. Idris wuta za ka tafi. Ni a wurina wannan magana gaskiya ya faɗa. Ya ce in ka bi Albani gaskiya wuta za ka tafi. Ya dinga irga malamai, in ka bi wani wuta za ka tafi. Ni ban ga kuskure a cikin nan ba. Don ni abin da na a kyakkyawan suna da nake yake abin da yake nufi, in ka bi su a ra'ayinsu akan son zuciyarsu, wuta za ka tafi. Don duk waɗannan ba da aka aiko shi. To musamman ma lokacin da aka ji jifa da magana manzo Allah ka ɗauki ta wani, kowa ya wuta za ka tafi, ko sahabi ne. To ni ban ga wani hatsari a cikin wannan magana da ya faɗa wani ba. Kuma wani hadisi da manzo Allah yake cewa alaikum bis-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun, cewa ku ji ku bi. Jin da ake da manzo Allah ke nufi ku ji din, ku ji magana ta gaskiya, magana ta dace da shari'a, magana ta dace da addini. Ba kowace magana ne mutum ya faɗa za ka ji ka bi ba, ba haka ake nufi ba. Na ga wani malami ya ce ai to Ahmad Allah ya ce a ji a bi, kai kana cewa kar a bi wani, kar a bi wani. Ta yi bin da ake nufi bi ne na ma'asiya, ba za ka bi wani kan ma'asiya ba. Ba wani malami da aka aiko. In ka ɗauki magana malami sai in ta dace da Qur'ani da hadisi. Kuma wannan magangana ma Albanin Zariya ma ya makamanciyanta. Ce in ka shiga kabari aka maka tambaya ma dinuka, mai addini kan kace, ya ce in kace izala wuta za ka tafi. Ya ce in kace salafiya wuta za ka tafi. In kace Tijjaniya wuta za ka tafi. In kace gado, ba maganar gaskiya ce. Dan duk waɗannan ba addini ba ne. Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah, addini a wurin Allah ne musulunci, ba wani abu ba. Ba izala ba, ba Tijjaniya ba, Kadiriya ba, ba duk waɗannan sunanaki ne. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunanaki ne ku da ubannin ku ka saka, ba Allah ne ya saka musu ba, ku ne kuka saka. To kuma shine da haka ne wannan magana ta su babu hatsari a wurina ni. Magana ta biyu da yake cewa sharrin hoto ya fi na zina, hatsarin hoto ya fi na zina. To wannan ishihadi ne irin nasa, kamar shi Abubakar Gumi ya taɓa yin ishihadi yake cewa siyasa ta fi sallah. Ishihadi ne kuma la mushahata bil islah, tunani ne irin nasa yi, wani kuma zai zo irin nasa. Wannan ba abun ka daga hankali ba ne. Kuma mai yiwa ma abubuwan da ya lura da shi kila yadda nake masa zato, barin karanto musu abubuwan da ni na hango nake ganin da ya sa wannan magana. Na farko, mazala ce ran tashin kiyama akwai wata halitta da za a halitta sunanta anaq, wata ruwa unq. Wannan kawai an halicce ta ne kawai don masu hoto. Ran tashin kiyama ba ruwanta da kowa, tana da fuka-fiki, tana da hannaye, kawai masu hoto ta riƙa ɗiba tana kaiwa wuta. Ka duba tafsiri na Tsawari ya kawo shi, farkon tafsiri a duniya ya kawo. Shin akwai wata halitta da aka ce an halicce ta don masu zina? Tambaya ɗaya na farko kenan. Sa'an nan na biyu, manzala ce ashaddin nasi azaban yawan alkiyamati almusulmi, ya ce waɗanda suka fi tsananin azaba cikin musulmi na tashi masu hoto. An ce mafiya tsananin azaba a lahira masu zina?
Kun hango haka ko ku hango ba? Sa'an manzo Allah yake cewa wanda ya mutu da imani zai shiga aljanna, baya shirka. Abu Zar Gifari ya ce wa in zana wa in saraka, kala wa in zana wa in saraka. Ko ya zina ko ya yi sata da shiga aljanna, manzo Allah ce zai shiga. Manzo Allah ce zai shiga. Abu Zar ya ce ya Rasulullah, ko ya yi zina ko ya sata, manzo Allah ce zai shiga. Abu Zar hankalin sai take ce ya Rasulullah, ko ya yi zina ko ya sata, saboda zina tana da girma. Manzo Allah ce ko Abu Zar bai so ba sai ya shiga aljanna. Kun ga girma wannan magana ko ku gani ba? A Madina an zo da wata tayi zina, sai wasu mutane suka kama tsine mata. Sai manzo Allah ya ce ku daina tsine mata, ta yi tuba. Wannan tuban aka raba dukkan mutanen Madina ya sai shigar da su aljanna. Zina ta yi. Shin hoto yana da ma haddi? Wallahi duk abin da bai da haddi a duniya ka ji tsoron sharrinsa. Bari mu ba ku misali. Matan manzo Allah Aisha da aka jefe ta da zina bayan an dawo da wajen yaƙi da Sufwan, Allah ya saukar da aya ya ce duk waɗanda suka yaɗa wannan zance a yi musu bulala 80-80. Amma ƙarshe Allah ya ce mene? Wallazi tawalla kibarahu, wanda ya yaɗa wannan abun aka ce kara masa haddi, shine wane ne? Shugaban munafukai. Na sai yana mene? Yana jiransa. Sai da shirka ta auku a ban ƙasa tukunna aka turo annabi Nuhu cewa ya zo ya wa'azi mutanen da aka yi hotonsu, Wudda, Suwa'a, ya Gutha, ya Ukar, cewa a daina hotonsu. Shi ne aka dinga aiko manzanni ta tara, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Saboda idan ya kalli waɗannan abubuwa, manzo ce ran tashin kiyama a hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda ya yi hoto, gwargwadon adadin hoton da ka yi, gwargwadon rayin da za a maka ana maka azaba da shi cikin wutan jahannama. Kuma za a ce masa busa masa rai, ba za ka iya busawa ba, kuma ba za a daina maka azaba ba, domin an Allah ya nasabta, ya jingina yanke azaban ne da ka busa masa rai, kuma ba za ka iya ba. To kaga wanda ya shiga wuta ta sanadiyyar hoto ba ran fitansa. Don wannan magana kalla wannan magana ba me abun mace dan mai zina ko ya shiga wuta zai fita, za a masa azaba gwargwadon zinansa. Amma mai hoto ba zai iya busa ran ba, ba kuma da ne masa azaba ba. Wa fi tsanani? Wa fi tsanani?
To alhamdulillah, hakika akwai abin dubi, kuma akwai abin ɗauka, kuma akwai abin fahimta, ko mu ce abubuwa na fahimta dangane da waɗannan bayanai da dakta ya yi, kuma bayanai ne a ilmance. Dukkanin son zuciyanka, dukkanin gillinka, koya ne in dai ka saurari waɗannan jawabai, ka san jawabai ne na ilimi, wato ainihin da fikira da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dakta ta wato ainihin wayar da kan al'umma da kuma bayani da fidda wato ainihin ababe da suka gabata ko ababe da suka shiga duhu ko shubuha ga al'umma. Hakika mun sani duk wanda zai zo ya ce da bidiyo da ke motsi da hoto da yake a tsaye can abu ɗaya ne, so tabbas wannan akwai son zuciya, ko da ko zai bi bayan waɗannan maganganu da ya yi yana safsaɗa, yana wato ainihin kwatance-kwatance da wasu maganganu. Duk duniya an shaida bidiyo daban, wato ainihin hoto daban, saboda in ka ɗauki ma umumin daga sunan kamar yadda dakta ya ayyana ba ɗaya ba ne, aikinsu ma ba ɗaya ba ne. Saboda menene? Shi hoto babu wani abun da yake isarwa na saƙo, shi ko bidiyo yana wato ainihin wasila ne ma na da'awa, ake amfani da shi wajen isar da da'awar. Saboda inda baka je bidiyon ka zai je tare da sauti, kuma a ji karatu, kuma a ɗauka, kuma a amfana. Dangane da abin da ya shafi technologies ko wani aiki ko wani abin da ya kamata, za a iya nuna maka shi cikin bidiyo kuma ka gani, ka iya ka fahimta fiye da kusa, ko kuma ce kwatankwacin abin da za a yi maka kana zaune a cikin aji. Balma mu ce ya fi abin da za ka zauna a maka a cikin aji, ka tashi idan kana so ka tuna ko kuma ka kalla yadda aka yi, In babu wannan bidiyo, dole sai ka dawo gun wanda ya karantar da kai kafin ya sake maka wani sabon bayani. So abubuwa dai a bayyane kamar yadda kuka ji bayanin ya fita, bayanai ne wanda duk son zuciyar mutum ya kamata ya fahimta, ba abu ba ne guda ɗaya. Kuma akwai wata magana da na so na yi wanda ban yi ta ba, kuma gashi lokacin ya ɗan tura. Shine muna kyautata zato kamar yadda dakta ya faɗa, al'umma da dama suna kyautata zato na alkhairi ga shi Dr. Jalo hafizahullahu ta'ala. Amma cikin bayanansa ko rubutunsa ina ga akwai abin da ya manta dangane da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa iyakar hoto kai, wanda insha Allah ta'ala duk wasu matsaloli insha Allah game da wannan qadiyya ko matsala ta hoto, mun san a cikin kwanakin nan in har an samu gabatar da karatuttuka, dakta zai yi bayani dangane da wato ainihin ababe da suke shiga shubuha ko kuma ake sanya shubuhohi a kansu. Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Zan dakata anan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.